إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 112. Darasin da ya gabata shine darasi na 111. Na yau shine darasi na 112. Karatu da muke gabatarwa littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja fi sharhi tauhid wa mazhabi ahli sunna, littafin Qawwamus Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asbahani, Allah madaukake masa rahma. A yau za mu ci gaba da karatu a mujallar na farko, shafi na 170, a ɗaya littafin shafi na 202. Kuma darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan wahayi ga mala'iku. أخبرنا محمد بن محمد بن عبد الوهاب المديني، أخبرنا علي بن يحيى بن جعفر بن عبد كويه، حدثنا سليمان بن أحمد بن أيوب، حدثنا الحسن بن علي الحسن بن العباس الرازي، حدثنا أحمد بن سريج بن أبي سريج، حدثنا أبو معاوية. أبو معاوية شين محمد بن حازم السعدي، عن الأعمش، ya karbo hadisin daga al-Imam al-A'mash shine Sulaiman bin Mihran al-Asadi, an Abi Duha. Al-Imam al-A'mash ya karbo hadisin daga Abu Duha shine Muslim bin Subaihin, an Masruqin, shi kuma ya karbo hadisin daga al-Imam Masruq ibn al-Ajda' al-Wadi'i, an Abdullah bin Mas'udin, ya karbo hadisin daga Abdullah bin Mas'ud. Allah madaukake ya kara masa yarda. Wannan hadisin da za mu karanta, hadisin Abdullah bin Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine mutum na farko da ya ruwaito hadisai waɗanda suke bayani game da wahayi ga mala'iku. Ya fara kawo hadisinsa saboda hadisin Abdullah bin Mas'ud shine ya taho da riwayoyi mafi yawa, riwayoyi mafi yawa waɗanda suke bayanin wahayi ga mala'iku. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, ƙala ƙala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza takallama Allah ta'ala bil wahayi, idan Allah Maɗaukaki ya yi magana ta hanyar wahayi, idan Allah Maɗaukaki ya yi magana ta hanyar wahayi, sami'a ahlus sama'i, waɗanda suke sama suna ji, lissama'i, Ga wata sama ɗin, suna jin ƙara ga wata sama, wato suna jin ƙaran yana saukowa daga wannan saman zuwa wannan saman, shine sami'a ahlu sama'i lis sama'i. Me suke ji? Salsalatan, wata ƙara, ka jarri silsilati ala safa, kamar yadda ake jan sarƙa akan falalin dutse. Ƙarar da suke ji tana kama da yadda ake fisgan sarƙa akan falalin dutse. Fayus'aquna, saboda haka sai su suma. Wannan ya nuna cewar duk waɗanda suke sama, saboda a wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mala'iku ba. Abinda manzon Allah ya faɗa, sami'a Ahlus sama'i, waɗanda suke sama suna ji, saboda ba mala'iku ne kaɗai halittun Allah da suke sama ba. Waɗanda suke sama suna jin wata ƙara, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wannan ƙaran. A littafin At-Tamhid na Ibnu Abdulbarri, a mujallar na 9, shafi na 104, Ibnu Abdulbarri ya kawo fassarar kalmar salsala wacce ta zo a hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan ƙarar, ya kira ta da sunan salsala. Me ake nufi da salsala? Ya zo ta bayanin Ibnu Abdulbarri, ya ce as-salsalatu as-sautu. Da Larabci idan aka ce as-salsala ana nufin sauti. Yuqalu salsalatu tisti wa salsalatu jarasi. Akan ce ƙarar kwano, kamar misali kwano ya faɗi sai a ce an ji ƙarar kwano, ko a ce an ji ƙarar ƙararrawa. Haka nan a sharhun Nawawi ga Sahihu Muslim, a juz'i na 15, shafin 480, shi ma al'imamun Nawawi ya fassara kalma ta salsala da ta zo a hadisin manzon Allah, hadisin Abdullah bin Mas'ud. Ya ce as-salsalatu hiya sautu. Salsala da ta zo a cikin wannan hadisin, abin da Annabi yake nufi shine ƙara. Shi ma Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na farko, shafi na 20, saboda al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud ɗin nan da muka karanta mu'allakan, ya taho a farkon Sahihul Bukhari. To Ibnu Hajar yana sharhin hadisin, ya ce yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jin wahayi, shi ma Annabi ya ce misla salsalatil jarasi, kamar ƙarar ƙararrawa. Akwai riwayar ta zo a Sahihu Muslim wadda ta zo da wannan bayani ƙarara. Shine Ibn Hajar ya ce wa salsalatu fil asli, asali da Larabci idan aka ce as-salsala, sautu wuqu'il hadidi ba'dahu ala ba'din, shine idan ana dukan ƙarfe da ƙarfe, idan ana dukan ƙarfe da ƙarfe, kamar misali makera idan suna dukan ƙarfe, ƙarar da kake ji wannan ita ƙarar ce da Larabci ake kiranta as-salsala. Sai ce thumma utliqa ala kulli sautin lahu tanin. Amma daga baya Larabawa suna amfani da wannan kalma akan duk wani sauti da yake da eko, yake da wato amsa kuwa, sautin da yake tafiya nesa, wannan sauti shi ake kira as-salsala. Don haka ashe ba kowane sauti ne, ba kowace ƙara ce ake kiranta as-salsala ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da wannan kalma. To dole ne a bi ma'anar kalman a Larabci a gane wani irin sauti manzon Allah yake nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa idan Allah ya yi magana, waɗanda suke sama suna jin wata ƙara. Wannan ƙaran wato ita ce Annabi ya kira ta as-salsala. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka ji wannan ƙaran, fayus'aquna, sai su suma. Fayus'aquna, sai su suma. Wannan kalma ta as-sa'aqu tana da ma'ana kashi biyu ne a Larabci, wanda in ka dubi Lisanul Arab, mujallar na 8, shafin 243, ya kawo fasara biyu din gaba ɗayansu. Kuma in ka dubi Alƙur'ani ma haka za ka gani yadda kalma ta as-sa'aqu ta zo a cikin Alƙur'ani da fassara kashi biyu ne.
Da larabci akan ce sa'iqal insanu sa'aqan, bi ma'ana gushiya alaihi. Akan yi amfani da wannan kalma ta ma'anar mutum ya suma. Zahaba aqluhu min sautin yasma'uhu, mutum ya ji wata ƙara mai tsanani, saboda tsananin ƙaran har ya suma. To wannan shine abin da manzon Allah yake faɗa. Kun ga kenan ƙarar da mala'iku suke ji a sama ba ƙarama ba ce. Manzon Allah ya ce suna suma. To amma in ka dubi labarin Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda ya taho a Suratul A'raf aya ta 142 da uku, a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan. A lokacin da Allah ya kuranya haskensa ga dutse, a lokacin da Annabi Musa ya nemi ganin Allah, Annabi Musa ya nemi ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya sake haskensa kaɗan ga dutse, sai Annabi Musa ya faɗi, sai Allah ya ce sa'iqan. Kaga a nan ba mutuwa yi ba, fa inna ma gushi alaihi la mautun, ya suma ne. Annabi Musa sai ya suma. To irin wannan kalma ita ce ta zo a hadisin da muke karantawa. Manzon Allah ya ce fa yus'aquna, waɗanda suke sama sai su suma, kamar yadda Annabi Musa da ya ji ƙaran wato fashewar wannan dutse, Annabi Musa alaihi salam ya faɗi ya suma. Me yasa aka ce ma'anar kharra Musa sa'iqan, Annabi Musa ya faɗi ya suma, ba wai ma'anar ya mutu ba? Me yasa ake faɗin haka? Saboda a gaba Allah maɗaukaki ya ce falamma afaqa, a lokacin da Annabi Musa ya farfado, kaga ashe suma ne ba mutuwa bace. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Ai inda mutuwa ce da Allah zai ce falamma nushira, domin annashiru shine farfadowa daga mutuwa. Amma idan aka ce falamma afaqa, farfadowa ce daga suma. Don haka ana la'akari da kalmar da ta biyo bayan as-sa'iqu. To amma duk da haka in ka dubi wasu littafan tafsiri zaka ga suna cewa Annabi Musa ya mutu ne. Lalle abin da ya tabbata mafi inganci shine Annabi Musa bai mutu ba, saboda Allah maɗaukaki ya faɗa falamma afaqa. Haza dalilun alal gashi lal maut, li'annahu yuqalu lilladhi gushiya alayhi afaqa walladhi yazhabu aqluhu. Shine kamar mutumin da ya rasa hankalinsa, kamar mutumin da ya haukace, in ya samu lafiya sai a ce afaka, ya farfado. Haka mutumin da ya suma in ya farfado sai a ce masa afaka. Amma idan mutum ya mutu ya tashi ba za a ce afaka ba da larabci. To wannan yana cikin bayanin Ibn Hajar shi ma a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 3 shafi na 321. Shine Ibn Hajar ya ce babu shakka da larabci rubbama utlika dhalika ala al-mauti, akan yi amfani da kalmar as-sa'aqu ta zo da ma'anar mutuwa. Da larabci akan yi amfani da wannan kalma, amma dai a duka hadisin da muke karantawa yana nuna cewar suma ne. To saboda ka hadisin yana karantar da mu cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana magana. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana, domin in ka dubi farkon hadisin, iza takallama Allah ta'ala bil wahayi, idan Allah ya yi magana ta hanyar wahayi, to ga ƙarar da waɗanda suke sama suke ji, ƙara mai tsanani har tana kai su ga suma, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mu ci gaba. Annabi ya ce fala ya zaluna, waɗanda suke sama ba za su gushe ba, yana nufin ba za su gushe suna sume, suna sume, ba za su gushe a wannan siffan ba, hatta ya atiyahum Jibrilu alaihi salam, har sai mala'ika Jibrilu ya zo gare su. Kaga kenan idan suna sama ta ɗaya ne, mala'ika yana sama ta bakwai, za su tabbata a sume sai mala'ika Jibrilu ya taho. Fa'iza ja'ahum Jibrilu, idan mala'ika Jibrilu ya iso gare su, fuzzi'a an qulubihim, sai a cire razana daga zukatansu.
Ba wai razana za ta shiga ba ne, shi yasa aka kawo kalmar an, fuzzi'a an qulubihim, sai a cire razanar daga zukatansu, saboda haka sai su farfado waɗanda ke sama idan mala'ika Jibril ya so. To a lokacin da suka farfado sun san Allah ya yi magana. Fa yaquluna, sai su ce, ya Jibrilu, ma za qala rabbukum, menene mahalicinku ya faɗa? Fa yaqulu, sai mala'ika Jibrilu ya ce, alhaqqu, ya faɗi gaskiya, wa huwa al-aliyyul kabir, kuma Allah shine maɗaukaki babba. Wannan hadisin ya taho a Sahih Bukhari mu'allakan, yana mujallar na 9 shafin 141. Kuma al-Imam Abu Dawud ya kawo shi mausulan, ya taho da isnadinsa cikakke yanda hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud. Idza takallama Allah bil wahyi, idan Allah madaukake yayi magana ta hanyar wahayi, sami'a Ahlus samawati shay'an. Wannan shine ita ce riwayar al-Imam Abu Dawud. Idan Allah madaukake yayi magana ta wahayi, waɗanda suke sammai, to kaga ya dan bambanta da nan, domin a nan ya ce Ahlus sama'i, ko da ya ce lis sama'i, amma can a Sunan Abi Dawud annabi ya ce sami'a Ahlus samawati shay'an, waɗanda ke sammai za su ji wani abu, za su ji wani abu. Kaga annabi bai ce za su iya gane maganar Allah ba. Wannan shi yake nuna maka cewar ƙarar da suke ji, suna jin ƙarar muryar Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ba su san me Allah ya faɗa ba. Babu mai iya sanin ma'anar maganar Allah sai mala'ika Jibril. Don haka yasa a wannan riwayar manzon Allah ya ce fa'iza fuzzi'a an qulubihim, idan aka cire razana daga zukatansu, wa sakana sautu, kuma sautin ya lafa, in ji manzon Allah, wato sai sautin ya lafa. Ashe kenan ƙara ce, sauti ne, murya ce. Idan sautin ya lafa, an cire tsoron daga zukatansu, arafu, sai su sani annahul haq, cewa gaskiya ne, wato Allah Tabaraka wa ta'ala shine magana. Wa nadau, sai su yi kira, ma za qala rabbukum, menene mahalicinku ya faɗa? Su ma suna son su san me aka faɗa, suna so su sani. Kala sai mala'iku, sai mala'iku su ce alhaqqu, wanda wannan yake nuna cewa ba mala'ika Jibrilu kaɗai ba ne, domin akwai kamar yadda ya taho a Sunan Abi Dawud, maimakon a nan fa yaquluna ya Jibrilu ma za qala rabbukum, fa yaqulu, a Sunan Abi Dawud za su ce na ɗau ma za qala rabbukum, qalu alhaqqu. Kaga ya nuna ba mala'ika Jibrilu kaɗai ba ne, akwai wasu mala'ikun da ba sa suma saboda jin muryar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka idan sun farfado suna tambaya me Allah ya faɗa. Wannan riwayar ma ta inganta, tana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4738. To a wannan riwayar sai manzon Allah ya ce fala yazaluna kazalika, ba za su gushe ba suna sume, hatta ya atiyahum Jibril, har sai mala'ika Jibril ya zo gare su. Hatta idza ja'ahum Jibril, idan mala'ika Jibril ya zo gare su, fuzzi'a an qulubihim, sai a cire razanar daga zukatansu. Fa yaquluna, za su ce ya Jibrilu ma za qala rabbuka, ya kai Jibril, menene mahaliccinka ya faɗa? Fa yaqulu, zai ce alhaqqa, Allah ya faɗi gaskiya, maimakon alhaqqu. Fa yaquluna, za su ce alhaqqa alhaqqa, lalle Allah mai faɗan gaskiya ne, Allah mai faɗan gaskiya ne. Kowa zai tabbatar da wannan. Wannan riwaya ta al-Imam Abu Dawud kenan. Abin da yasa malamin ya fara kawo hadisin nan saboda shine yake da riwayoyi daban-daban mafi inganci. Sannan akwai riwaya ta al-Imam Ibn Khuzaima, ya kawo ta a Kitabu Tauhid, yana magana game da muryar Allah, yana mujallar na farko shafin 350. Sannan akwai riwaya da ta zo ta Abdullahi bin al-Imam Ahmad, yana Kitabu Sunna. A wannan riwayar ta zo da bayani a fili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza takallama Allah, idan Allah ya yi magana, sumi lahu sautun, ana jin muryar Allah. Kaga wannan ya fito da maganar a fili.
Idan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana, sumi'a lahu sautun, ana jin wani sauti ga maganarsa, ana jin wata ƙara daga maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ƙaran sai annabi ya siffanta ta, ya ce ka jarri silsilati ala safwan, kamar ana jan sarƙa akan falalin dutse. Kaga yana nuna cewar ƙarar tana amsa kuwa, ƙarar tana tafiya nesa. Ba nan da ya ce sumi lahu, ad-damiru fi lahu ya'udu li kalamin rabbi, wannan lamirin yana komawa ne ga maganar Allah. Don haka annabi ya ce sumi lahu sautun, ana jin murya game da maganar Allah, ana jin sauti game da maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine zahiri. Sannan akwai riwaya ta biyu wanda ta zo cikin kitabu sunna har yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza takallama Allahu azza wa jalla bil wahyi, idan Allah mabuwayi mai ɗaukaka yayi magana ta hanyar wahayi, sami'a Ahlus samawati lizalika, waɗanda suke sammai suna jin wata ƙara, shine ce salsala ka salsalatil hadidi ala safa, suna jin wata ƙara kamar ƙarar ƙarfe akan falalin dutse maimakon sarƙa. Kaga duk ya taho da waɗannan kalmomin. Har yanzu dai lamirin yana komawa ne ga muryar Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai riwayar da ta zo har yanzu tana kitabu sunna, idza takallama Allahu bil wahyi, idan Allah yayi magana ta hanyar wahayi, sami'a Ahlus samawati shay'an, waɗanda suke sammai suna jin wani abu. Fa'iza fuzzi'a an qulubihim, idan aka cire tsoro daga zukatansu, wa sakana sautu, kuma muryar ta lafa, arafu, sai su gane, ba sai an gaya musu ba. Ashe kenan duk waɗanda suke sama idan Allah ya yi magana sun san Allah ya yi magana. Shine abin da manzon Allah ya faɗa, arafu annahu alhaq, sun sani cewa maganar Allah ce. Wa nadau, shine sai su yi kira, ma za qala rabbukum, menene Allah ya faɗa? Qalu alhaq, sai su ce Allah ya faɗi gaskiya. Akwai littafin da al-Imam Bukhari ya rubuta mai suna Khalqu Af'alil Ibadi. Wannan shine littafin da ya rubuta musamman saboda tauhidi. Kuma kamar idan kana so ka san tauhidi, fahimtar al-Imam Bukhari game da matsaloli na tauhidi, to ka mallaki Khalqu Af'alil Ibadi. Littafi ne wanda ya taho da bayanai waɗanda ke warware mushkiloli na aƙida. Allah ya mishi rahama. A littafin Khalqu Af'alil Ibad ya kawo waɗannan riwayoyin. Sannan akwai al-Imam Lalaka'i a littafin sa Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunnah wal Jama'a, hadisi na 549, shi ma ya kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud. Akwai riwayar da ya kawo ta Amiru Sha'bi an Ibn Mas'udin. Abdullah bin Mas'ud ya ce sami'a man dunahu sautan, sami'a man dunahu sautan ka jarri salsala, ka jarri silsila. Abdullah bin Mas'ud ya ce waɗanda ke ƙasa da wancan sama suna jin ƙara. Kaga kenan waɗanda suke sama ta ɗaya za su ji ƙara daga sama ta biyu, na sama ta biyu za su ji ƙara daga sama ta uku, shine man dunahu. Waɗanda ke ƙasa suna jin ƙara ta sama yana saukowa. Wannan ma yana tabbatar maka Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata a saman al'arshi. Akwai riwayar Masruq. In ka dubi wannan hadisin da muka karanta, riwayar Masruq ce. To akwai wata riwaya, saboda shi Abdullahi bin Mas'ud yana da almajirai da yawa, to za ka samu kowane almajiri da irin riwayar da ya ruwaito daga Abdullahi bin Mas'ud. Akwai riwayar da ta zo ta Masruq. Masruq ya ce sa'alna Abdullah, mun tambayi Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. To sai Masruq ya ce walaula Abdullahi lam najid ahdan yukhbiruna, in ba dan Abdullahi bin Mas'ud ba da ba mu samu wanda ya fassara mana ayar Alkur'ani ba. Akwai damuwa da muke da ita game da fassaran wata aya ta Alkur'ani, wato da ta zo a suratu Saba'i. To Abdullahi bin Mas'ud dalilinsa muka samu wannan bayani. Sai muka tambayi Abdullahi bin Mas'ud, Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce mana, idza takallama Allahu bil wahyi, idan Allah yayi wahayi, sami'a Ahlus samawati, waɗanda suke sammai suna jin salsala, wata ƙara, ka salsalati silsila ala safwan, kamar ƙarar sarƙa idan an ja ta akan falalin dutse. Ya ce fa yurawna annahu min ahli sama', za su gane cewa wannan ƙarar daga sama take. Fa yafza'una, sai su razana. Fa idza sakana, idan wannan ƙarar ta lafa, to shine sai Allah ya kawo wannan aya ta suratu Saba'i, aya ta 23. Wannan aya ce Masruqu ya ce in ba dan Abdullahi bin Mas'ud ya karantar da mu ba, da ba mu gane fassaranta ba. Shine Allah ya ce qalu ma za qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir, wanda suratu Saba'i. Me fassarar wannan aya? Shine suke tambayan Abdullahi bin Mas'ud. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya gaya musu, ai ga abin da Allah yake faɗa. Akwai riwayar da ta zo, sami'a Ahlus samawati salsala mithla salsalati silsila ala safwan, waɗanda ke sama za su ji wata ƙara idan Allah ya yi magana, ƙarar tana kama da ƙarar sarƙa idan an buga sarƙa a kan falalin dutse. Fa yukhrajuna, saboda haka za su yi ta fitowa. To kaga kenan waɗanda ke sama akwai suna ba mamaki suna da mahallinsu, amma idan an ji ƙaran kowa sai fito. Kamar a nan ne idan ka ji ƙara ba za ka zauna ɗaki ba, fitowa za ka yi waje ka ce me ya faru. To shine annabi ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim. Kaga fassarar wancan aya ta suratu Saba'i, aya ta 23. Idan an cire tsoron daga cikin zukatansu, arafu, sai su sani annahu wahayu, shine annahu alhaqqu, sai su sani cewa wahayi ne Allah yayi. To amma ba su san maganar Allah ba, ba za su iya ganewa ba. Wa nadau, sai su yi kira, ma za qala rabbukum, menene Allah ya faɗa? Qalu, za su ce alhaq, Allah ya faɗi gaskiya. Wannan in ka dubi tafsirin al-Imam tabari Jami'ul Bayan, ka dubi tafsirin aya ta 23 suratu Saba'i, zaka ga al-Imam Tabari shi ma ya kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud a tafsirinsa. Wato riwayoyi da aka samu daga Abdullah bin Mas'ud sun zo kashi biyu. Na ɗaya, Abdullah bin Mas'ud ya yi bayani ba tare da ya jingina bayaninsa ga manzon Allah ba, saboda haka kenan an samu hadisi daga wurin shi mawqufan. Sannan an samu riwaya ta biyu marfu'an, inda ya jingina maganarsa ga manzon Allah. Ya zama kashi biyu, akwai fahimtarsa, akwai kuma bayanin manzon Allah. Duka Abdullahi bin Mas'ud ya kawo. Kuma in ka dubi riwayoyin hadisin da Abdullahi bin Mas'ud ya fassara ita wannan aya, to zaka tarar da haka. Yana Kitabul Asma'i was Sifat na Imam al-Baihaqi, shine hadisi na 432. Wannan hadisin da muka karanta ya tabbata daga manzon Allah. Yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2293, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 436. Kuma al-Imam Ahmad ya ruwaito wasu riwayoyi daga almajirin Abdullahi bin Mas'ud, shine Abu Muawiya. Domin idan ka dubi isnadin da muka karanta, akwai Abu Muawiya ɗin nan daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisin kai daga Abdullahi bin Mas'ud. Ta wannan riwayar Abu Muawiya aka samu fahimtar Abdullahi bin Mas'ud mawqufan, amma hadisin da ya taho marfu'an ya jingina shi ga manzon Allah gaskiya ne. A littafin Al-Asma' wa Sifat na al-Imam al-Baihaqi, hadisin 602, akwai bayanin Ka'ab al-Ahbar da yake cewa inna Allah azza wa jalla lamma kallama Musa, lokacin da Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam, kallamahu bil alsinati kulliha siwa kalamihi. Allah ya yi magana da Annabi Musa da duka harsuna, duka harsuna, duka yaruka. Qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce mishi, ai rabb, haza kalamuka, shin wannan ita ce maganarka, muryarka, maganarka? Qala la, sai Allah ya ce ba wannan bace magana ta. Kallamtuka bi kalami lam tastaqim lahu, in law kallamtuka bi kalami, da zan yi maka magana. Allah ya ce ma Annabi Musa, da zan yi maka magana da ainihin Sai ya ce, ai Rabb, fa hal min khalqika shay'un yushbihu kalamaka? Shin daga cikin halittu akwai wani abu da ke kama da muryarka? Kala, sai ya ce la, babu wani abin da ke kama da muryata. Wa ashaddu khalqi shabahan bi kalami ashaddu ma tasma'una min hadhihi sawa'id. Idan ma akwai wani abin da ke iya kama da muryata, to shine rugugi na hadari wanda ya fi tsanani. Rugugin hadari wanda ya fi tsanani shi za a iya cewa ya ma ɗan kusa ya yi kama da muryata. Amma wannan hadisin Ka'abul Ahbari, ba wai hadisin manzon Allah ba. To shine al-Imam Al-Baihaqi da ya kawo, sai ya ce idan aka samu labari daga Banu Isra'ila, wannan labari baya zama hujja. Ya ce ƙaulu Ka'abil Ahbari fa innahu yuhaddisu an taurati. Shi Ka'abul Ahbari yakan ɗauko labarai daga cikin littafin at-Taura. Idan ya ɗauko waɗannan labarai allati akhbara Allah ta'ala an ahliha annahum harrafuha wa baddaluha. Ita ko at-Taura tuntun Allah ya gaya mana cewa malaman Banu Isra'ila sun canza littafin, sun yi barna a cikin littafin. Falaysa min qawlihi ma yalzamuna tawjihuhu. Saboda haka maganar Ka'abul Ahbar ba ta zama hujja idza lam yuwafiq usul ad-din, idan maganar bata dace da asalin addini ba. To ire-iren waɗannan labarai su ake ɗaukowa sai a ce ai ba a iya jin muryar Allah, kuma wannan ba gaskiya ba ne. Babu shakka ana jin muryar Allah Tabaraka wa ta'ala. Dalilin da ya sa mai littafin nan ya kawo hadisin nan kenan, don ya nuna maka muryar Allah ana iya jinta. Gashi waɗanda ke sammai suna ji, amma ba sa iya sanin meye ma'anar maganar, sai mala'ika Jibril ya fassara musu. Sai mala'ika Jibril ya fassara musu, saboda wata ni'ima ce, wani ilimi ne, wata falala ce wanda Allah ya fifita mala'ika Jibril da ita. Don haka za a ji ƙaran, za a ji ƙara babu shakka, amma kuma mutum ba zai san menene ma'anar wannan wahayi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar ba. Dole sai mala'ika Jibril ya taho, wanda shine abin da Alƙur'ani ya tabbatar, kuma shine ya taho a cikin hadisin da muka karanta na Abdullahi bin Mas'ud. To shi al-Imamul Baihaqi yayi magana game da wannan hadisin da muka karanta, ya ce summa yuhtamal annahu arada ma sumi'a lis-samawati wal ardi min al-aswati inda isma'ir rabbi jalla dhikruhu iyyahu kalamahu. Wannan sauti da ake ji a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana ta hanyar wahayi, wannan sautin da ake ji a sama, kama ruwina an ahli samawati annahum yasma'una inna nuzulil wahyi lis sama, lokacin da Allah yake saukar da wahayi, waɗanda ke sama suna jin salsalatan ka jarri silsilati ala safa. Waɗanda suke sama suna jin wata ƙara kamar ana jan sarƙa akan falalin dutse. To kamar da aka samu wannan hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annahu kana ya'tihi bil wahyi ahyanan, wanda mun karanta a darasi da gabata. Shi kansa manzon Allah idan wahayi ya sauko gare shi haka ya ce yana ji, yana jin wata ƙara kamar ƙaran sarƙa idan an buga ta akan falalin dutse. A wata riwayar ce kamar da ya so a Sahihu Muslim, mithli salsalatil jarasi, manzon Allah yana jin ƙara kamar ƙarar ƙararrawa idan wahayi zai sauko gare shi. Ashe kenan duk duniya babu mutumin da hujja ta tabbata yana jin wato murya ta Allah Tabaraka wa ta'ala idan Allah ya saukar da wahayi. A duk duniya a nan babu mai jin wannan sai Annabi Muhammad, shi kadai ne. Yanda annabi yake ji haka waɗanda suke sammai suke ji. Waɗannan hadisan abin da suka karantar mana kenan, domin abin da annabi ya faɗa ya ce ka jarri silsilati ala safa, haka kuma ya faɗa idan wahayi ya sauko gare shi fi mithli salsalatil jarasi, kamar yanda Ake jin ƙarar ƙararrawa, haka manzon Allah yake ji. To haka kuma waɗanda suke sammai su ma suna jin wannan ƙarar idan Allah ya saukar da wahayi. To kaga kenan ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wahayi yana ji, amma shi kansa bai fahimtar menene. Haka ya tabbatar a cikin hadisi, yana cewa hatta yusama anni, sai an katse wannan ƙarar, ƙarar tana ɗaukewa sai in fahimci magana. Saboda ƙarar tana ɗaukewa saƙon Allah ya iso zuciyar manzon Allah, shikenan sai manzon Allah ya fahimci me Allah ya faɗa. Amma kafin ƙarar ta ƙare manzon Allah baya sanin menene ake faɗa. To wannan ƙarar tana da tsanani a zuciyar manzon Allah, tana da tsanani. Shi da kansa manzon Allah ya ce wannan hanyar wahayi ita ce mafi tsanani gare ni. To ku dubi baiwar da Allah ya wa Annabi Muhammad, ka duba baiwar da Allah ya wa manzon Allah. Waɗanda ke sama kaf abin da manzon Allah ya faɗa suna suma saboda jin wannan ƙaran, amma shi manzon Allah yana jin ƙara kuma bai suma ba. Amma Aisha ta ce zufa da ke fita daga jikin manzon Allah, zufan da ke fita daga jikinsa ba za ka taɓa misalta shi da wani zufa ba, saboda wahalar da manzon Allah yake samu. Wannan ya nuna Allah ya wato ya yi kwaskwarima ga ƙirar halittar manzon Allah ta yanda yake iya jure jin muryar Allah Tabaraka wa ta'ala ba tare da ya sumu ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma shi al-Imam al-Baihaqi sai yana cewa wala urahu yasuhu illa wa huwa mudafun ila ghairi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ƙara ba za a danganta ta ga muryar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Shi ma al-Imam al-Baihaqi, don haka yasa idan kana duba littattafan malaman sunna, al-Imam al-Baihaqi babban malamin sunna ne, Allah ya mishi rahma. Wannan littafin nashi yana daga cikin littafai na farko, Kitabul Asma'i was Sifat, waɗanda aka rubuta game da aƙida, game da tauhidi, ingantaccen fahimta. Amma duk da haka ana samun kuskure. Duk da haka za ka samu manyan malamai waɗanda sun rubuta littafai akan aƙida, amma kuma ta wani gefe sai ka ga an yi kuskure. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Al-Imam al-Baihaqi yana cewa ba za a danganta wannan sauti ga ainihin muryar Allah ba, kuma babu shakka wannan sauti yana daga siffar maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan sauti yana daga siffar maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka dubi hadisin da kyau, ka sake karantawa. Iza takallama Allahu bil wahyi, iza takallama Allahu bil wahyi, sami'a Ahlus sama'i lis sama'i salsala. Kaga kenan siffa ce ta maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan a bayyane yake ba a ɓoye ba. Don haka yasa bisa ka'ida ta siffofin Allah ita ce kamar yadda muka sha faɗa, duk sa'ilin da aka ce ga wata siffa ta Allah, to ka'idar ita ce kar ka yi tambaya, ka ji ka fahimta ka wuce ka bar maganan haka. Me yasa? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Laisa ka mislihi shay'un. Amma in ka dubi riwayar da muka karanta ɗin nan, ya ce sami'a Ahlus sama'i lis-sama'i. Wannan yana daga cikin abin da yasa wasu malamai suka yi tawilin hadisin nan. Sami'a Ahlus sama'i lis-sama'i, mutanen wannan saman, mazaunan saman nan kai, mazaunan wannan saman suna jin ƙara daga wancan saman. To sai wasu malamai suka yi tawili suka ce a ai ba ƙarar ta muryar Allah ba ce, ƙarar daga sama ne. Daga tawili. To wannan ma lafazin da ya zo a cikin hadisin da muka karanta ɗin nan, wannan lafazin lafazi ne shazun, saboda ya saba ma akasarin riwayoyi da aka samu daga Abdullahi bin Mas'ud. Akasarin riwayar da aka samu daga Abdullahi bin Mas'ud babu sami'a Ahlus sama'i lis sama'i, babu. In ka dubi riwayoyin zaka gani khalafat aksara riwayat wa yakunu ma'naha, saboda ka babu shakka ƙarar da ake ji sauti ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qad sumi'a fi sama'i, yani wa sautullahi yusma'u fi sama, sautin Allah ana jinsa a sama, a nan ƙasa babu mai ji sai manzon Allah.
Amma a sama, abin da hadisi ya tabbatar mana, in Allah ya saukar da wahayi, duk waɗanda suke sama sun san Allah ya yi magana. Fasautu lazi ka salsalatin ala safwan. Saboda haka idan aka ce an ji wani sauti wanda yake da ƙara kamar ana jan sarƙa akan falali, ko kuma kamar ana wato bugun ƙarfe da ƙarfe, wanda duk ya taho da wannan lafazi shi ma, babu shakka wannan ƙarar huwa lillahi ta'ala, yana daga cikin ƙara da ake siffanta muryar Allah Tabaraka wa ta'ala, domin an samu hadisai daban-daban waɗanda suka tabbatar da haka. Yanzu kaga mun karanta hadisin mutum guda ne, shine hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Na biyu, hadisi na biyu. قال وحدثنا سليمان بن أحمد حدثنا يحيى بن عثمان بن صالح المصري حدثنا هاشم بن محمد الربعي حدثنا عنبسة بن خالد حدثنا عبد الله بن المبارك، حديث عبد الله بن المبارك عن بهز بن حكيم، ya karbo daga Bahz bin Hakim an abihi, shi kuma ya karbo daga babansa shine Hakimu, an jaddihi, baban ya karbo daga kakansu shine Muawiya bin Haida al-Qushairi, sahabin manzon Allah. Muawiya bin Haidata al-Qushairi radiyallahu anhu. Wannan hadisin Muawiya bin Haida, kaga mun karanta hadisin Abdullah bin Mas'ud, to ga hadisin Muawiya bin Haida, shi ma yana bayani game da wahayi ga mala'iku. Qala qala Rasulullah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza takallama Allah azza wa jalla bil wahyi, idan Allah mabuwayi mai ɗaukaka yayi magana ta hanyar wahayi. Yanzu ka lura da kalmar da ya faɗa da kalmar da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa duk iri ɗaya ce. Idan Allah ya yi magana ta hanyar wahayi, sami'a ahlus samawati, waɗanda ke sammai suna ji. Kaji ko? Waɗanda suke sammai suna ji, amma ba su fahimta me suke ji. Shi yasa ya ce lidhalika, suna ji game da maganar Allah. Me suke ji? Salsalatan, suna jin wata ƙara, ka salsalatil hadid, kamar ƙarar ƙarfe, alas safa, a kan falalin dutse. Wannan shi ya bambanta hadisin Muawiya bin Haida da hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Kaga shi a hadisin Abdullahi bin Mas'ud bai kawo kalmar ƙarfe ba, ya kawo kalma ta ƙararrawa, ya kawo kalma ta sarƙa, amma shi ya kawo kalmar alhadid, wanda duk ma'ana guda ce. Don haka yasa malamai suke cewa salsala, kamar yadda Ibn Hajar ya fassara, asali kalmar salsala ƙarar ƙarfe ne, domin da ƙararrawa da sarƙa da ƙarfe duk abu guda ne, duk da ƙarfe aka yi. Saboda haka yasa a wannan riwaya da sai ce ka salsalatul hadidi ala safa, idan sun ji ƙaran me zai auku? Fa yus'aqun, sai a sumar da su. Kaga dai nan ma ya tabbatar da abin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa. Waɗanda ke sammai idan sun ji wannan ƙarar sai su suma. Fa'iza fuzzi'a an qulubihim, to idan aka cire wannan razana daga zukatansu, ƙalu, za su riƙa cewa ma za ƙala rabbukum, me Allah ya ce? Kaga ba su fahimta ba, ba su fahimta ba, amma sun san Allah ya yi magana, amma ba su fahimci me Allah ya ce ba. Sai su ringa tambayan menene Allah ya faɗa. Qalu alhaqqu, za su ce gaskiya Allah ya faɗa, wa huwa al-aliyyul kabir, Allah kuma maɗaukaki ne babba. Wannan hadisin na Muawiya bin Haida al-Kushairi ya taho ta riwayar Ahmad bin Musa ibn Mardawai, Allah ya mishi rahama. Yanda hadisin ya taho, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lamma nazala Jibrilu bil wahayi ala rasulillah, a lokacin da mala'ika Jibril ya sauko da wahayi zuwa ga manzon Allah, fazi'a ahlu samawati linhitatihi, sai waɗanda ke sammai suka razana saboda saukowar mala'ika Jibril.
Wa sami'u sautal wahayi, kuma sun ji ƙarar wahayi, ka ashaddi ma yakunu min sautil hadidi ala safa, kamar mafi tsananin ƙara da zaka ji idan an bugi falalin dutse da ƙarfe, da za a ɗauki ƙarfe a bugi falalin dutse bugu mafi ƙarfi, to ƙarar da zaka ji, ƙarar da mala'iku waɗanda suke sama suka ji yafi wannan. Fa kullama marra bi ahli sama'in, duk sa'ilin da ya wuce waɗanda ke wani sama, fuzzi'a an qulubihim, sai a kawar da wannan firgita daga zukatansu. Da wannan shine fassaran aya ta 23 ta suratu Saba'i, hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Fa yaquluna, saboda haka za su ce, ya Jibril, bima umirta? Sun san umarnin Allah ne, kaga sun san maganar Allah ce, amma ba su gane ba. Ya kai Jibril, wani umarni aka maka? Fa yaqulu, sai ya ce, nurul izzatul azim. Wannan lokacin saukar da wahayi ga manzon Allah kenan. Mala'ika Jibril sai ya ce, haske ne na Allah mabuwayi wanda aka bani shi, kalamullah, magana ce ta Allah, bilisanin arabiyyin mubin, da harshen larabci mabayyani, in kai ta ga manzon Allah. Maganar Allah ce aka bani, wato alqur'ani maganar Allah ce, hasken Allah ne aka bani in kai shi ga manzon Allah. Wannan yana Fathul Bari, mujallal na 13, shafi na 459. To riwayar Muawiya bin Haida al-Kushairi ita ce ma riwaya da take da ƙarancin inganci wanda muka karanta, amma duk da haka ita din ma ana ɗaukan ta a matsayin sahihun saboda waɗancan ashawahid da aka samu. Akwai mutum na uku daga cikin sahabban Annabi Muhammad wanda shi ma ya ruwaito wannan hadisi, shine Annawas bin Sam'an. Annawas bin Sam'an, hadisin Annawas bin Sam'an ya ce, idza arada Allah an yuhiya bi amrihi, idan Allah ya yi nufin zai yi wahayi, wani umarni, takallama bil wahayi, Allah yana magana ne ta hanyar wahayi. Fa idza takallama bil wahayi, idan Allah maɗaukaki yayi magana ta hanyar wahayi, akhadhatis sama'u rajfatan shadida, akhadhatis sama'a rajfatun shadida, wani rugugi mai ƙarfi yana riƙe sama a lokacin da Allah zai yi wahayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rajfatun, girgiza, akwai wani girgiza mai ƙarfin gaske. Sannan akwai riwayar da ta zo ri'idatun, rugugi, wato shine ƙara, kamar irin ƙaran hadari, shine ri'ida. Ya taho da rajfa, ya taho da ri'ida. Wato idan Allah ya saukar da wahayi, sama tana kaɗawa, kaɗawan mai tsanani. A riwaya ta biyu ana jin wata ƙara mai tsanani min khawfillah, saboda tsoron Allah, ita kanta sama kaɗawa take. Fa idza sami'a zalika Ahlus samawati, to waɗanda suke sammai ɗin da sun ji sama ta yi ƙara, to sun san cewa babu shakka Allah ya yi magana. Sa'iqu, nan take sai su suma, wa kharru sujjadan. A wannan riwaya hadisin Annawas bin Sam'an aka ce su faɗi su yi sujuda ga Allah. Waɗanda ke sama za su faɗi su yi sujuda ga Allah, kuma sai ya zama to sun suma. Hakanan an samu kalmar da ta zo ya khairuna sujjadan ta riwayar Annawas bin Sam'an, za su faɗi su yi sujuda. Akwai riwayar Shu'ba wanda ya kawo daga Annawas bin Sam'an ya ce fayarauna annahu min amri sa'ati fayafza'un. Kaji abin da ya sa waɗanda ke sama suke firgita, idan suka ji sama ta yi ƙara ɗin nan, to abin da ke tada hankalinsu shine ko dai ƙarshen duniya ya zo, ba mamaki sa'ar ƙarshe ya zo. To wannan razanan shi ke sa su har ma su kai ga suma. Fayarauna annahu min amri sa'a fayakunu awwaluhum yarfa'u ra'sahu Jibril. To a nan kaga ma rugugin da ake ji ta riwayar Annawas bin Sam'an, shi kansa mala'ika Jibrilu shi ma zai faɗi ya yi sujuda. To abin da bai tabbata ba, shi ma ya suma ɗin ko bai suma ba, amma dai shi ne yake fara daga kansa daga sujuda.
Fa yukallimuhu Allahu min wahyihi, sai Allah ya yi magana da shi ta hanyar wahayi, bima arada, manufofin Allah, sai Allah ya sanar da su ga mala'ika Jibril. Fayantahi bihi Jibrilu ala mala'ika, saboda haka mala'ika Jibrilu zai taho ga sauran mala'iku. Kullama marra bi sama'in, duk sa'ilin da mala'ika Jibril ya zo wuce wata sama, sa'alahu ahluha, sai waɗanda ke wannan saman su yi tambaya gare shi, ma za ƙala rabbuna ya Jibrilu, menene mala'ika an Allah ya faɗa? Ƙala, sai ya ce alhaqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Fa yaqulu kulluhum misla ma qala Jibril. Idan mala'ika Jibril ya ce alhaqqa wa huwa al-aliyyul kabir, sai kowa ya ce alhaqqa wa huwa al-aliyyul kabir, babu ƙari. Saboda shi mala'ika Jibrilu ba zai gaya musu filla filla ba me Allah ya ce. Sai mala'ika Jibrilu ya ce ya faɗi gaskiya, ai ba dole ba ne ka san ko ne ne. Sai su ce eh, Allah ya faɗi gaskiya, Allah shine mai ɗaukaka, Allah shine babba. Amma suna tambaya su sani saboda tsoron su ko duniya ta zo ƙarshe ne. Kaga ya nuna maka waɗanda ke sama suna tsananin tsoron ƙarshen duniya, bare kuma waɗanda ke ƙasa, waɗanda ke ƙasa ya fi cancanta a ce sun ji tsoron ƙarshen sa'a, sa'ar ƙarshe. Fayantahi bihi Jibrilu haisu umira min as-sama'i wal ardi. Da haka mala'ika Jibrilu zai isa inda duk Allah ya aike shi, ko dai a sama ko ƙasa. To wannan riwayar ta Annawas bin Sam'an tana Kitabu Tauhid na Ibn Khuzaima. In ka dubi mujallar na farko, shafin 348, Ibn Khuzaima ya kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud, ya kawo hadisin Muawiya bin Haida al-Kushairi, kuma ya kawo hadisin Annawas bin Sam'an. Akwai riwayar da ta zo yana cewa idza takallama Allahu bil wahyi, idan Allah ya yi magana ta hanyar wahayi, akhazatis samawati minhu rajfatun, wata girgiza tana kama sammai, kamar yadda muka karanta, aw ri'da shadida min khawfillah. Ashe kenan girgizan da sama take yi saboda tsoron Allah ne. Fa idza sami'a dhalika Ahlus samawati su'iqu, idan waɗanda ke sama sun ji wannan ƙara he su suma. To bisa la'akari da wannan riwayar, ita ce ta sa aka samu wasu malamai da suke tawilin hadisin, suka ce ai girgizan sama shi ya kawo ƙarar da aka ji, ba muryar Allah ba ce. Mu je hadisi na huɗu, wanda shine hadisin na Abu Huraira. Baya littafi, ina so in karanta su ne gaba ɗaya. Riwaya ta huɗu ita ce ta Abu Huraira, amma hadisin yana tafi a gaba insha Allah ba da dadewa ba ya sake ya kawo shi. Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qada Allahu al-amra fi samai, idan Allah ya hukunta wani al'amari a sama, darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha, mala'iku suna buga fuka-fukansu, khudu'anan liqaulihi, saboda tawali'u ga maganar Allah. Idan Allah ya yi wahayi, idan Allah ya hukunta wani al'amari, mala'iku suna ganewa sai su bubbuga fuka-fukansu. Wannan buga fuffuken saboda tawali'u ga hukuncin Allah. To sai manzon Allah ya ce ka annahu salsalatun ala safwanin, ƙarar tana kama da ƙarar sarƙa akan falalin dutse. Fa'iza fuzzi'a an qulubihim, idan aka cire tsoro daga zukatansu, ƙalu, sai su ce ma za ƙala rabbukum, menene Allah ya ce? Ƙalu, za su ce alhaq. Ƙalu lilladhi qala, za su ce alhaqqa wa huwa al-aliyyul kabir. To wannan hadisin na Abu Huraira yana da tsayi, na datse shi ne, kuma yana tafi a nan gaba. Ya zo cikin Khalqu Af'alil Ibad na al-Imam al-Bukhari, kuma al-Imam al-Bukhari ya kawo shi a sahih, a littafinsa al-Jami'u Sahih, yana Sahih al-Bukhari, inda yake fassara illa man istaraqa sam'a, hadisi na 4701, bayani akan bokaye, sai aka kawo hadisin Abu Huraira. Za mu iso gare shi insha Allah. Akwai riwayar Abu Huraira kuma da ta zo idza qada Allahu fis sama'i amran, idan Allah ya hukunta wani al'amari a sama, darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha, mala'iku suna buga fuka-fukansu, khudu'anan liqaulihi, saboda tawali'u ga maganar Allah, ka annahu silsilatun alal hajari maimakon Allah safwani. Ƙarar Tana kama da ƙaran sarƙa idan an buga sarƙa akan dutse. Idza fuzzi'a an qulubihim, idan an cire razana daga zukatansu, qalu, sai su ce ma za qala rabbukum, me Allah ya ce? Qalu, za su ce al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Wannan ma yana Sahihul Bukhari. In ka dubi babi musamman da al-Imam Bukhari yayi na tafsirin wannan aya ta 23 ta suratu Saba'i, hatta idza fuzzi'a an qulubihim, akwai babin da al-Imam Bukhari yayi yana fassara wannan aya, sai kawo hadisi na 4800, shine hadisin Abu Huraira. To kaga mun samu sahabban annabi mutum huɗu. Mutum na ƙarshe shine Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara mishi yarda. Shi ma zan karanta hadisinsa kafin nan mu ci gaba da karatun. Abdullahi bin Abbas ya ce haddathani rijalun min ashabi rasulillahi min al-ansar. Akwai wasu sahabban annabi daga cikin mazaunan Madina waɗanda suka bani labari. Wato akwai sahabbai al'ansar, bai ƙirga su ba kuma bai bayyana sunayensu ba, waɗanda suka karantar da shi annahum bainahum julusun. Wannan ma hadisin yana tafi a nan gaba a wannan babi. Suna zaune lailatan a wani dare ma'a rasulillahi, tare da manzon Allah. Iz rumiya bi najmin, sai aka yi jifa da tauraro, fastanara, sai sama ta yi haske. Faƙala lahum rasulullahi, sai manzon Allah ya ce ma za kuntum taquluna fil jahiliya? Kafin zuwa na, annabi yake tambayar mutanen Madina, me kuke cewa idan kun ga an yi jifa da tauraro a cikin dare? Idza rumiya bi misli haza, da daddare sai kaga an yi jifa da tauraro, dare yayi haske, kaga gari yayi haske. Idan hakan ya faru, me kuke cewa? Annabi ya ce a zamanin jahiliya, zamanin jahiliya shine kafin bayyanarsa. Kalu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo dai sun fi sanin gaskiya. To amma kafin zuwanka, kunna na mu cewa muke wulidal lailata azimun. Idan an ga tauraro yayi haske a cikin dare, sai a ce a wannan dare an haifi babban mutum, aw mata azimun, ko wani babban mutum ya mutu. Don haka idan aka ga wani tauraro ya haska a cikin dare, an yi jifa da tauraro a cikin dare mai haske, to Larabawa sukan ɗauka a wannan daren wani babban mutum ya mutu ko an haifi wani babban mutum. Shine sai manzon Allah ya ce fa innaha la turma li mauti ahadin wala li hayatihi. Waɗannan taurari da kuke gani da daddare suna haske, ba a jifa da su saboda mutuwar wani, kuma ba a jifa da su saboda rayuwar wani. Dan tauraro, kaga tauraro a sama, tauraro baya tsayawa saboda an haifi wani. Sai ya ce walakin rabbuna, shi Allah mahalicinmu, idza qada amran, idan ya hukunta wani al'amari, sabbaha hamalatul arshi, masu ɗauke da al'arshinsa suna tasbihi, suna yin tasbihi, za su ce subhanallah. To idan suka yi wannan tasbihi, thumma sabbaha Ahlus sama'i alladhina yalunahu, saman da take kusa da masu ɗaukan al'arshi za su ji tasbihin masu ɗaukan al'arshi, su ma sai su yi tasbihi. Sama ta bakwai kenan. Waɗanda ke sama ta shida za su ji ƙaran wannan tasbihi, su ma sai su yi tasbihi, hatta yabluga tasbihu ahlas sama'i duniya. Manzon Allah ya ce wannan tasbihin haka waɗannan masu zama a wannan saman da su karɓa, waɗancan su karɓa, waɗancan su karɓa, har a zo sama ta kusa. Qala alladhina yaluna hamalatal arshi, to sai waɗancan da suke sama ta bakwai, don su ne suke kusa da masu ɗaukan al'arshin Allah, za su ce ma za ƙala rabbukum, za su tambayi masu ɗaukan al'arshi me Allah ya ce. Fa yukhbirunahum, za su ba su labari. Fa yusabbihu Ahlus samawati, sai su yi tasbihi, hatta yabluga al-khabaru ahla hadhihi as-sama'i dunya. Waɗanda ke sama ta shida za su ji wannan tasbihi, za su ji wannan wato amsar da masu ɗaukan al'arshi suka bayar. To har labarin zai iso nan sama ta kusa. Kaga kenan an samu labarin abin da Allah ya hukunta. Wannan hadisin na Abdullah bin Abbas, kaga babu ma maganar mala'ika Jibrilu a ciki, babu bayanin mala'ika Jibrilu a ciki.
To idan labari ya iso sama ta kusa, ya nuna kenan duk waɗanda suke sama sun san abin da Allah ya hukunta. So mala'iku sai ya zama suna magana, ai Allah ya hukunta wane zai mutu, wane zai samu hatsari, wane zai yi kaza. Fa yakhtafu aljinnu as-sam'a, aljanu sai su saci wannan sauraron. Fa yadhhabuna bihi ila awliyaihi, sai aljanun nan su taho ga bokaye, sai su jefa ma bokaye ga abin da muka ji daga sama. Saboda haka idan kai kuma kana da damuwa ka tafi wurin boka, sai ce ai kaza zai faru da kai. Shine sai manzon Allah ya ce fama ja'u bihi ala wajhihi, idan aljanun sun zo da labarin a yanda yake ba su canza ba, fa huwa haqqun, to zaka samu gaskiya ne. Sai ce walakinnahum, amma kuma ba sa haka su aljanun, ya qarifuna fihi wa yazidun, saboda haka da su yi ƙarya su yi mu maganar kwaskwarima har dai tafi ta hayyacinta. Don haka sau da yawa sai bokan ya faɗi magana ya kaga bata tabbata ba. To wannan ya zo a ƙarƙashin fassarar hatta idza fuzzi'a an qulubihim madha qala rabbukum qalu al-haqqa, aya ta 23 ta suratu saba'i. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana Sahihu Ibn Hibban, yana Mushkilul Asar na al-Imam Tahawi mujallal na 3 shafin 113, yana Sunan Tirmizi inda al-Imam Tirmizi yake fassara wannan aya ta 23 ta suratu Saba'i, yana Sunan Nasa'i kitabut tafsir. Kuma al-Imam Muslim shi ma ya rawaito wannan hadisin na Abdullah bin Abbas, yana babu tahrimil kahanati, babu tahrimil kahanati inda yake magana akan bokanci, Sahihu Muslim hadisi na 2229. A riwaya ta al-Imam Muslim manzon Allah ya ce fayastakhbiru ba'du ahli samawati ba'dan, idan waɗanda ke sama ta bakwai suka ji masu ɗaukan al'arshi sun yi tasbihi, to sun san Allah ya hukunta wani abu. Saboda haka za su tambaye masu ɗaukan al'arshi me Allah ya hukunta. Masu ɗaukan al'arshi za su faɗa musu. Waɗanda ke sama ta shida sai su tambayi waɗanda ke sama ta bakwai menene Allah ya hukunta, sai waɗanda ke sama ta bakwai su ba su labari. To haka su ma waɗanda ke sama ta biyar za su tambayi waɗanda ke sama ta shida har labarin ya iso sama ta ɗaya. To sai ya zama mala'iku da ke shawage a sararin samaniya sun sani. To idan suna magana su ya su mala'iku, sai shi kuma aljani ya cafe wannan ilimin. Idan ya ɗauko wannan ilimi sai ya kawo ya jefa ma boka. Wato shine sirrin da yakan sa ka ga wani lokaci boka ya faɗi magana ta tabbata. Wato annabi yana gaya mana sirrin al'amari, saboda ai babu wanda ya isa ya san gaibu in ba Allah ba. Ta ya aka yi boka yake iya faɗin magana ta dace? Shine sai manzon Allah ya faɗi wannan. To wannan yana kitabu khalqil af'alil ibad na al-Imam Bukhari. Kaga kenan mun samu hadisin sahabban manzon Allah mutum biyar, ya fara da Abdullahi bin Mas'ud, amma a littafin nan ya kawo hadisin sahabbai biyu ne, da Abdullahi bin Mas'ud sai kuma Muawiya bin Haida al-Kushairi. Alhali akwai hadisin Annawas bin Sam'an, akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas. Kaga sahabban manzon Allah mutum biyar sun tabbatar da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana idan ya hukunta wani al'amari. To a nan waɗannan hadisai da muka karanta ta fahimtar su aka samu malamai suna riƙa shigar da tawili. Wani malamin zaka ga yana la'akari da kalmar da ta zo a hadisin Abu Huraira, mala'iku suna buga fuka-fukansu, ƙaran fuffuken mala'ika shine sautin da ake ji a sama. Kaga nan tawili, saboda ka ɗauki hadisi guda ka bar wani. Can riwayoyi da muka karanta suna nuna cewa sauti ake ji, sautin kuma ba wai na fuffuken mala'iku kawai ba ne. Sai na biyu, akwai waɗanda suke cewa ƙarar da ake ji daga wajen mala'iku wato razanar da suke yi ne, wanda shine Allah yake cewa hatta idza fuzzi'a an qulubihim. Wasu malamai suna tawili da wannan. Wasu malaman kuma suna cewa dalilin da yasa ake jin ƙara a sama saboda at-tatabu'u fi kalamihi, Maganar Allah ba ta katsewa, ba irin maganar mutum ba ce. Maganar mutum zai yi ta daki daki, maganar Allah ba ta katsewa. To saboda haka shi yasa aka ba da misali da sarƙa. Me yasa aka ba da misali da sarƙa? Saboda abu ne wanda yake a haɗe. To idan ka ɗauki wannan ma tawili ne. Ina ɗaya hadisin kuma da annabi ya ce kamar an buga ƙarfe? So kaga nan babu maganar sarƙa. Wato duk wanda zai yi ƙoƙari ya kawar da cewa muryar Allah Tabaraka wa ta'ala ce, to za ka samu yana ƙoƙarin tawili game da waɗannan hadisai da muka karanta. Kuma gaskiyar magana ita ce abin da manzon Allah yake tabbatar mana, Allah subhanahu wa ta'ala idan ya hukunta wani al'amari yana magana, kuma idan ya yi magana duk wanda yake sama yana ji. Shi ne abin da manzon Allah ya faɗa. Idan Allah ya yi magana duk wanda yake sama yana ji. To waɗanda suke sama akwai mala'iku, wannan jin yakan sa su razana, wannan jin mala'iku sun ji yakan sa su buga fuka-fukansu, amma dai ai sai da suka ji maganar Allah kafin nan suka buga fuffuke. To wannan shine abin da ya tabbata na fassarar waɗannan hadisai da muka karanta. Don haka wahayi yana zuwa ga mala'iku kuma suna jin maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka dubi kitabu suna na al-imam Abdullah bin al-imam Ahmad, Allah madaukake masa rahama, ya ce qultu li abi, na tambayi babana, yaron al-imam Ahmad bin Hanbal yake ba mu labari a littafinsa kitabu sunna, ya ce na tambayi babana, ya abaci, ya kai baba, inna qauman yaquluna inna Allaha lam yatakallam bi sautin. Akwai wasu mutane da suke cewa wai Allah baya magana magana mai murya, Allah baya magana magana da take da sauti, shi Allah ba shi da murya, ba shi da sauti. Fakala sai al-imam Ahmad bin Hanbal ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, ha'ula'il jahamiyya, waɗannan su ne masu inkarin siffan Allah. In ka ji mutum ya ce Allah baya magana mai sauti, yana inkarin siffan Allah ne. Sai ya ce innama yaduruna ala ta'tili, ƙoƙari suke su musanta wannan siffa ta Allah Maɗaukaki. Yuriduna an yulbisu ala nasi, suna ƙoƙari su rikitar da mutane. Sai ya ce bala, gaskiya ne, takallama bi sauti, Allah yana magana kuma maganar akwai murya. In ka dubi Majmu'u Fatawa mujallal na 6 shafin 316, kuma hatta al-Imam Bukhari a littafin sa Khalqu Af'alil Ibad shafi na 149, al-Imam Bukhari ya ce inna Allah azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka, yunadi bi sautin, yana kira. Allah yana yin kira kuma kiran da yake yi da sauti, yasma'uhu man qaruba, wanda yake kusa yana ji, haka ma wanda yake nesa yana ji. Falaisa hadha li ghairi Allah ta'ala zikruhu, babu wanda ke da wannan siffa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya yi kira, ba ma'anar kana nesa, da wanda yake kusa da wanda yake nesa duk za su ji kiran Allah. Wa fi hadha dalilun, saboda haka anna sautallahi la yashbahu aswatal khalqi. Idan aka ce Allah yana da murya, to muryarsa ba ta yi kama da ta halittu ba. Li'anna sautallahi jalla dhikruhu yusma'u min bu'din kama yusma'u min qurbin. Muryar Allah ana jinta daga nesa kamar yadda ake jinta a kusa. Wa annal mala'ikata yus'aquna min sautihi, idan mala'iku suka ji muryar Allah suna suma. Fa idza tanada al mala'ikatu lam yus'aqu, amma su kansu mala'iku in suna magana da juna ba sa suma. Ai kaga da Allah ya yi magana mala'ikun sun suma. Lokacin da razanar ta rabu da zukatansu, mala'ika Jibril ya zo sai suna tambaye shi mai Allah ya ce. Idan mala'ika Jibril ya yi magana kuma ba sa suma. Ashe babu wanda ake suma ta dalilin maganarsa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ma ya taho ta Kitabu Tauhid na Ibn Khuzaima. Kaga ga bayanin al-Imam Ahmad bin Hanbal, ga bayanin al-Imam al-Bukhari a littafin sa Khalqu Af'alil Ibad, ga bayanin al-Imam Ibn Khuzaima a Kitabu Tauhid, a Kitabu Tauhid, sunan babin ma da ya kawo waɗannan hadisan, babu sifati takallumillahi bil wahayi, sunan babin kenan. Ibn Khuzaima ya ce siffar yanda Allah yake magana ta wahayi, wa shiddati khawfi samawati minhu, da kuma tsananin tsoro wanda mazauna sama suke samu saboda maganar Allah, wa dhikri sa'aqi ahli samawati. Sannan hadisai sun tabbatar mana waɗanda suke sammai suna suma, wa sujudihim lillahi, kuma wasu suna sujuda ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda cikin su akwai mala'ika Jibril. Kaga kenan babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana, kuma waɗanda ke sama suna ji. Sannan ga siffar maganar Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ba ta yi kama da maganganun mutane ba. Akwai tabi'i da ake kiransa Ad-Dahhak bin Muzahim. Ad-Dahhak bin Muzahim tabi'i ne, shi ma ya ce idza takallama Allah bil wahyi, idan Allah ya yi magana ta hanyar wahayi, sami'a Ahlus samawati, waɗanda suke sammai suna jin salsalatan, wata ƙara, ka salsalatil hadidi ala safwan, kamar ƙaran ƙarfe idan an doki falali da shi. Kaga kenan ana jin muryar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya taho ta bayanin Ibn Taymiyya, in ka dubi mujalla na 6, Majmu'u Fatawa, shafi na 174. Idza takallama Allah bil wahayi, wannan kalmar wanda ta zo cikin riwayoyin sahabban manzon Allah, idan Allah ya yi magana ta wahayi, ya dullu ala annahu ya takallamu bihi hina yasma'unahu. Kaga ya tabbatar maka Allah yana yin magana, magana ta hanyar wahayi. Wahayi shine hanya da aka turo ta sako a ɓoye wanda ba ka iya ganinsa a zahiri. To amma za a ji ƙaran, za a ji ƙaran wannan sako na Allah. Wa zalika yanfi kaunahu azaliyan. Saboda haka kar ka ɗauka wai da ne can Allah yake magana. Ibn Taymiyya ya ce la, ai shi yasa aka ce ka jarri silsilati ala safa yakunu shay'an ba'da shay'in. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana kuma bai daina maganar ba har yanzu, kuma ba zai daina maganar ba har tashin kiyama. So kar ka ɗauka maganar Allah ta riga ta ƙare. La, Allah Tabaraka wa ta'ala yana yi. Annabi ya ba mu labarin waɗanda ke sama suna ji, mu nan ba ma ji saboda akwai jarabawa da Allah ya sa mana. Za a yadda ma akwai Allah ko kuwa? Don akwai waɗanda ba su ma yadda akwai Allah ba. Jarabawa da take kanmu kenan. Amma idan kana sama, jarabawa da ke ƙasa bai same ka ba. Saboda haka waɗanda ke sama sun sani, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya tabbatar da mu akan aƙida ƙwarai. Sai mu ci gaba da fasali da ya kawo, sabon fasali. Bai faɗi me fasalin yake ɗauke da shi ba, amma dai duka yana ɗauke da bayani ne akan Alƙur'anu kalamullahi munazzal. Shi Alƙur'ani maganar Allah ce da Allah ya saukar a duniya. Wato duk yana magana ne akan saƙon Allah, maganar Allah da ta zo daga al'arshi zuwa ainihin duniya nan. أخبرنا محمد بن محمد بن عبد الوهاب، أخبرنا أبو الحسين بن عبد كويه، حدثنا سليمان بن أحمد، حدثنا محمد بن العباس المؤدب، حدثنا شريح، حدثنا شريح. Sai aka yi kuskure aka sa Suraiju. Asalin sunan Shuraihu bin Nu'man al-Jauhari, ba Suraiju ba ne. حدثنا عبد الرحمن بن أبي الزناد an abihi. Abdurrahman bin Abi Zinad ya karɓo hadisin daga baban shi, babansa shine Abdullah bin Zakwan al-Qurashi. An Urwata bin Zubair, ya karɓo hadisin daga Urwata bin Zubair. An Niyari bin Mukramin al-Aslami. Shi wannan mutumin kanat lahu suhba, ya kasance yana cikin sahabban Annabi Muhammad. Shi yasa ya ce kanat lahu suhba, ya sahibci manzon Allah. To shine yake ba da labari, wato yana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lamma nazalat, a lokacin da Allah ya saukar da Alif Lam Mim gulibatir Rum, suratul Rum. Lokacin da Allah ya saukar da suratul Rum, kharaja biha Abu Bakarin ila al-mushrikin.
Sayyiduna Abubakar sai ya ɗauki suratul Rum ya dinga zagaya unguwannin Makka yana karantawa. Allah ya ƙara mishi yarda. A lokacin da Allah ya saukar da suratul Rum, Sayyiduna Abubakar ya ɗauki wannan sura yana bin kafirai. Shi yasa ya ce kharaja biha Abubakarin ilal mushrikin. Sayyiduna Abubakar ya ɗauki wannan sura ya fita da ita zuwa ga manyan kafirai, yana gaya musu gulibatur Rum, yanzu an ci Rum da yaƙi, amma nan gaba Rum za ta yi nasara kuma ba za a daɗe ba. Ya dinga bin unguwannin Maka yana gaya musu. Faƙalu, sai suka ce a hau, haza kalamu sahibika, wannan maganar abokinka ne Muhammadu, kake cewa wai za a ci galaba akan abin nan, an ci galaba akan Rum, kake cewa Rum za ta dawo ta yi nasara. Wannan ra'ayin Muhammadu ne. Faƙala Abubakar, sai na Abubakar ya ce Allahu azza wa jalla anzala haza, Allah mabuwayi mai ɗaukaka shi ya saukar da wannan. Akwai riwaya da ta zo cikin littafin al-Imam Baihaqi, Kitabul Asma'i was Sifati, yana mujallal na farko shafin 374. Sai na Abubakar ya ce wallahi na rantse da Allah, laisa bi kalami, ba magana ta bace, wala bi kalami sahibi, kuma ba maganar abokina Muhammadu ba ne, walakinahu kalamullahi azza wa jalla, sai dai maganar Allah ce mabuwayi mai ɗaukaka. Kaga sai na Abubakar yana tabbatar da Allah ya saukar da magana, wato muhallu shahidi kenan, yana so ya tabbatar da Alƙur'ani maganar Allah ce. Shi yasa lokacin da mutanen Makka suke cewa a wannan maganar abokinka ne Muhammadu, sai ya ce a'a, wannan maganar Allah ce. Kaga kenan Alƙur'ani maganar Allah ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita. Hadisi na gaba, kala ya ce wa haddathana Sulaiman. Idan ya ce Suleiman bin Ahmad, yana nufin al'imamu Tabarani, baya kawo lakabinsa. Duk inda ka ga Suleiman bin Ahmad, duk riwayar da muke karantawa, hadisin baya ma shi ya kawo. Waɗannan hadisan suna cikin riwayar al'imamu Tabarani, shine Suleiman bin Ahmad at-Tabarani. Haddasana Muhammad bin al-Hasan bin Kaisan al-Missisi, haddasana Abdullah bin Raja. Wannan isnadi guda kenan. Sai ya canza isnadin, shine ya kawo harafin ha'un, hawwala sadad. Qala, ya ce Sulaiman bin Ahmad at-Tabarani. Har yanzu Sulaiman bin al-Imam at-Tabarani ya ce wa haddathana Ahmad bin Ali al-Khuzai al-Asbahani, haddathana Muhammad bin Kasir al-Abdi. Waɗannan malaman biyu, da Sharik bin Ahmad da Muhammad bin Kasir, abin nan kai, da Ahmad bin Ali da kuma Muhammad bin Kasir, kala suka ce haddathana Sharik, shine bin Abdullahi al-Qadi, an Usman bin al-Mughira as-Saqafi, an Usman bin al-Mughira as-Saqafi, an Salim bin Abil Ja'di, an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu. An karbo hadisin daga Jabir, sahabin manzon Allah. Jabir ya ce kana Rasulullah, manzon Allah ya kasance ya aridu nafsahu ala nasi, yana bijiro kansa ga mutane, bil mawqifi a Muzdalifa, idan an tafi aikin hajji. Al mawqif yana cikin sunayen Muzdalifa. Akan kira Muzdalifa al mawqif, akan ce mata al mash'arul haram. Wannan yana cikin sunayenta. Wato a zamanin jahiliya kafirai suna aikin hajji, kafirai suna zuwa aikin hajji tun kafin zuwan manzon Allah. To idan kafirai sun haɗu, sai manzon Allah ya tafi inda suka haɗu. Faƙala, sai ya riƙa cewa ala rajulun ya hamiluni ila qaumihi, babu wani mutumin da zai ɗauke ni ya kai ni ga 'yan uwansa su bani kariya. Fa inna quraishan qad mana'uni an uballiga kalama rabbi azza wa jalla, saboda su Quraishawa sun hana ni in isar da maganar Allah mahalicci na magwayi mai ɗaukaka. Kaga annabi ya ce in isar da maganar Allah, maganar Allah, ashe Alqur'ani maganar Allah ce. Yana cewa akwai wanda zai bani taimako ya ban kariya in isar da saƙon Allah, ga Qurayshawa sun hana ni. A haka a haka shine har aka samu mutanen Madina su ma sun zo aikin hajji. Manzon Allah ya tare su, suka ce za mu baka kariya. Ka ji dalilin da yasa ake kiransu al-ansar.
Masu taimakon manzon Allah suka ce mun yi alkawari za mu baka kariya a garin Madina. Dalilin da ya sa manzon Allah ya hijira daga Makka ya koma Madina kenan. Manzon Allah ya daɗe yana tallatawa, yana neman mutanen da za su ba shi kariya saboda mutanen Makka sun hana shi. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4734, yana Sahihu Fiqh Sira, hadisi na 106. Har yanzu dai za mu ci gaba. قال وحدثنا سليمان بن أحمد الطبراني, ya ce kuma al-Imam Tabarani har yanzu ya karantar da mu hadisi. حدثنا هارون بن كامل المصري حدثنا عبد الله بن صالح، هكذا حدثنا عبد الله بن صالح حدثنا الليث بن سعد، الليث بن سعد المصري حدثني يونس بن يزيد، ya ce Yunus bin Yazid ya karanta da ni an Ibn Shihab, ya karbo hadisin daga al-Imam az-Zuhri, shi ake kira Ibn Shihab, sunansa Muhammad bin Muslim al-Qurashi. Akhbarani Sa'id ibn Musayyib. Wannan hadisin tabi'ai da yawa suka karantar da shi, saboda haka yasa babban hadisi ne, babban hadisi ne. Al-Imam Zuhri ya ce tabi'an da suka karantar da ni, sai ya ƙirga su: Sa'id ibn al-Musayyib, Urwatu bin Zubair, Abdullah bin Utbah bin Abdullah bin Mas'ud bin Utbah bin Mas'ud, Alqamah bin Waqqas. Kaga duk waɗannan tabi'ai ne suka karantar da shi hadisin Aisha zaujin nabiyyi, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa kullun, kowane tabi'i daga cikin waɗannan, haddasani ta'ifatan min hadisi, ya karantar da ni wani yankin wannan hadisin, shine hadisin kage da aka yi ma Aisha game da zina. Hadisin yana da tsawo, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, muttafaqun alai. Hadisin yana da tsawo kuma hadisin ingantacce ne, hadisi ne wanda ba tabi'i ɗaya ya ruwaito shi ba. Kuma al-Imam Zuhri duka ya karanta wannan hadisi daga wajen waɗannan tabi'a da ya ƙirga su. Aisha take cewa a lokacin da aka yi mata sharrin zina, cewa aka yayata cewa ta yi zina, ta ce na tabbata Allah Maɗaukaki zai wanke ni, na tabbata, amma ni ban yi tsammanin ta hanyar wahayi za a wanke ni ba, saboda hanyar wahayi ita ce hanya makura na maganar Allah Tabaraka wa ta'ala ga halittunsa gaba ɗaya. Akwai hanyoyin da Allah yake isar da sako ga mutane, akwai hanyoyi da yawa, akwai hanya ta ilhama, wani ta mafarki, kuma kamar annabawa mafarkinsu ma gaskiya ne. Shi yasa Aisha take cewa ni na ɗauka annabi in ya kwanta yana bacci kawai sai Allah ya sa a mafarkinsa, Muhammadu kar ka yadda da wannan magana, maganar banza ce. Aisha take cewa ai ni na ɗauka ta wannan hanya za a yi. Ina, sai Allah ya wanke Aisha ta hanya mafi daraja. Hanya mafi daraja ita ce maganarsa kai tsaye zuwa ga manzon Allah. Ka duba darajar Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Shi yasa take cewa wala sha'ani fi nafsi, wallahi al'amari na ni a cikin raina kana ahqara, na fi raina kaina min an ya takallama Allah, a ce wai Allah ya yi magana fi amrin game da al'amari na yutla, ana karanta wannan maganar zuwa tashin kiyama. Ta ce wallahi ban yi tsammani ba. Ta ce ni wace ce, ba ni da kima, amma a kaina Allah ya saukar da ayoyi. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana daraja iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari. Al-Imam al-Bukhari babin da ya kawo shi sunan shi babu hadisil ifki, babi game da labarin ƙarya. Sai ya kawo hadisin, yana da tsawo, shine hadisin 3930, 4141, 4750, ya kawo shi da yawa. Al-Imam Muslim shi ma da ya kawo hadisin Aisha, sunan babin kenan, babun fi hadisil ifki, babi game da labarin ƙarya. Sai ya kawo shine hadisin 2770. Hadisin yana al-Musnad, yana Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i. Babu shakka hadisin ya inganta daga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ma maganar Aisha tana tabbatar da wato ayar Alqur'ani maganar Allah ce. Shi yasa take cewa min an yatakallama Allah, Allah yayi magana, yayi magana fiya, yayi magana game da ni, shine fiya, bi amrin, game da wani al'amari, yutla, wanda ake karanta shi har zuwa tashin kiyama. Saboda Alkur'ani littafi ne wanda dole ka karanta, dole ka karanta shi, karatunsa ibada ne. Da inda musulmi yake zai karanta Alkur'ani. Kuma inda za ka karanta Alkur'ani daga sama zuwa ƙasa, to sai ka ce Aisha ba ta yi zina ba, saboda Allahn da ya saukar da Alkur'ani shi ya wanke ta. Ta ce haka za a yi ta karantawa har tashin kiyama. Wato maimakon a wanke Aisha sau ɗaya, sai Allah ya ce a maida barrantan Aisha ibada ne. Saboda haka dole sai ka karanta Alkur'ani, kuma in ka karanta Alkur'ani za ka tabbatar da Aisha ba mazinaciya ba ce. Allah maɗaukaki ya ƙara mata yarda. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.